Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ai kuwa ba ƙaramin cashewa aka yi ba a wurin dinner ɗin. Mahmud kuwa ƙin zuwa ya yi, ballantana abokansa. Sai gurin ya kasance mata zalla ne a gurin, babu maza sai ɗaiɗaiku. Hakan sai ya maida dinner ɗin ya rikiɗe ya juya izuwa Mother's Night. Tima duk inda ta juya walwali take yi, kuma idanun Anty Shida ƙur a kanta. Har mantawa take yi da abin da ake yi a gurin idan ta tsaya kallon Tima. Idan kuwa aka ce Tima na tsakiyar fili, ita ma ba ta iya zama, fitowa take yi ta buɗe bakin jaka ta yi ta zazzaga mata leƙi. Wanda hakan sai ya zamana tamkar gasa, kowa ya fara ƙoƙarin ganin ya nuna tasa bajintar. Hatta Munira ma ba a bar ta a baya ba, don ita ma da ita aka yi komai a gurin taron. Haka kuma ta yi ta zuwa tana watsa wa amarya liƙi, wanda garin yin liƙi ne ta samu ta haɗa kuɗin da wani hatsabibin maganin da ke hannunta. Ta watsa a saman kan amarya Fatima, duk kuwa maitar mutum ba zai taɓa fahimtar abin da ya faru a gurin ba. Tana gamawa kuwa ta koma ta yi zamanta tana dariyar mugunta. Tun daga nan ba ta ƙara tashi ba har taron ya watse, domin ta riga ta gama abin da ya kawo ta. Ƙalubale na biyu. Fatima na tsakiyar jama'a ta fara jin kanta na matsanancin sarawa, sai ta dafe kan nata, jiri na neman kada ta. Hanna ce ta lura da hakan, sai ta yi saurin riƙe ta ta maida ita mazauninta, tana ta mata aikin sannu. Sannan ta tafi wurin Anty ta sanar da ita abin da ke faruwa. Anty waya ta lalubo ta kira Mahmud akan cewa ya zo ya tafi da Fatima gida saboda ba ta jin daɗi. Da okay Mahmud ya amsa tare da yanke kiran. Tsawon mintuna 20 ya ɗauke su zuwa wurin da yake, daman ba da nisa suke ba. Already sun riga sun shirya zuwa ɗauko su. Ba a maida su gidan Anty ba, sai aka kai su asalin gidan da Fatima za ta zauna. Hanna ce ta yi ƙoƙarin ganin ta aikata komai da Umma ta tsara mata kafin ta tafi. Don haka da za su shiga gidan sai ta ce da Tima ta yi bismillah, kuma ƙafar dama za ta fara sawa a gidan. Hakan ta yi niyya dama, domin already tun a Damaturu Momi ta karantar da ita hakan. Ta kuma ƙara da nata addu'o'in na neman kariya daga dukkan masharranta. Daga ƙarshe ta rufe addu'ar tata a daidai ƙafar shiga falo da faɗin "A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah." Tana gama faɗin hakan ta sa kanta ta shiga falon gidan. Cikin sa'a ma da ta ɗan watsa ruwa a jikinta sai ta ji dama-dama. A ranar kam ba su daɗe ba suka yi bacci, don duk sun gama gajiya. Da safe da Tima ta tashi ji tai kanta ya yi mata nauyi sosai, sai da ta nemi Panadol ta sha bayan sun yi breakfast kafin ta ji ta ɗan daidai. 12 na yi abincin rana ya iso musu daga gidan Anty, lokacin ma duk ba su fara jin yunwa ba, kasancewar ba su ci breakfast ɗin da wuri ba. Ga shi Anty ta sake lodo musu wani abinci.
Sai da suka yi sallar la'asar kafin suka fito don tafiya gida. Mahmud da kanshi ya gama musu komai na tafiya, inda dukkaninsu za su sauka ne a Abuja, za su kwana a gidan Umma. In ya so washegari sauran ƙawayen Tima sai su bi mota su wuce gida. Da za su tafi, Tima kuwa sosai take ji ta yi kamar ta bi su, amma ba dama, haka ta ƙaraci kukanta ta yi shiru. Don ko mai lallashi ba ta samu ba. Mahmud daga wajen gate ya tsaya ya turo aka ce su fito, don haka ko ganinsa ba ta samu damar yi ba. Balle har ta samu ban baki daga gare shi. Bai dawo gidan ba sai ƙarfe 9 na dare. Wanda a lokacin idanun Tima tsuru-tsuru, duk tsoro ya gama cika mata zuciyarta na rashin jin motsin kowa a cikin gidan. Sai ta samu guri ɗaya ta takure a kan kujera. Tunda suka tafi bata tashi a wurin ba, ko sallah bata je ta yi ba don tsoro. Motsin kirki in ta ji take yi tamkar za a cafko ta ne. A nan Magrib da Isha duk suka same ta bata yi su ba. Kuka kuwa ta yi shi har sai da idanunta suka daina fitar da ruwa. Ta koma yi a zuciyarta. Tana zaune a gurin ta ji an mata knocking tare da sallama duk lokaci ɗaya. Sanin muryarsa ne ya sa ta tashi da sauri ta je ta buɗe mishi ƙofar. Don dama a ƙage take ta ji motsi, sai kuwa ta ji ya zo. Ai ba ɓata lokaci, Mahmud shi kaɗai ya zo gidan nashi ba tare da neman rakiyar kowa daga cikin abokan shi ba. Fuskar shi ba yabo ba fallasa lokacin da ya ganta. Bai yi mata magana ba, kawai ya sa kansa zuwa ciki, ita ma sai ta bi shi a baya a hankali bayan ta tura ƙofar.
Babbar rigarsa ya cire ya ajiye, sannan ya koma ya ƙuƙƙulle ƙofofin gidan gaba ɗaya. Ya same ta zaune a kan kujera, umartar ta yi da ta yi alwala ta je ta yi ta dawo. Ta je ta yi ta dawo, sai ya mata nuni da dadduma, ma'ana ita yake jira. A hankali ta ce masa ban yi magariba ba. Dan ita zatonta sallar isha'i za su yi. Kallon ta yi da mamaki ya ce, me yasa baki ba tun ɗazun? Ni tsoro nake ji yaya, tun ɗazun fa ni kaɗai ce a gidan, kuma su Hanna tafiyarsu suka yi suka bar ni. Cikin shagwaɓa ta yi maganar tamkar za ta yi kuka. Shi kuwa sai ya samu ya zauna ya ce mata ta hanzarta ta yi, dan lokaci na tafiya, ya ce kuma ki har da isha'i ma. Sai da ta jero sallolinta duka biyun sannan ya tashi ya ja su suka yi wata raka'a biyu. Sosai ya jero musu addu'o'i kusan na mintuna 20 sannan suka shafa. Zuwa lokacin kuwa Tima ta yi hamma ya fi sau a ƙirga, idanunta duk sun yi luhu-luhu. Ce mata ya yi ta je kicin ta ɗauko plate da cup ta kawo. Ba ta yi musu ba kuwa ta tashi ta je, har wani jiri-jiri take ji tsabar baccin da ya ci idanunta. Babu ma inda ta sani a cikin gidan ita, don tunda ta shigo gidan bata je ko ina ba. Su Hanna ke ta shige da ficensu tana kallon su ba tare da ta nemi sanin ko ina a gidan ba. Ko yanzu ma da ta tashin bata daɗe ba ta dawo ta ce masa ita bata ga kicin ɗin ba. Sai kawai ya miƙe ya kama hanyar zuwa, ita ma sai ta bi shi a baya. Da kansa ya shiga ya ɗauko plate ɗin suka dawo falon. Yayi da ita ta ci abinci ta ƙi, sai kawai ta yi kwanciyarta a kan kujerar da ke gefensa tare da yin fulo da ɗan ƙaramin throw pillow ɗin da ke kan kujerun. Take sai bacci ya ɗauke ta a wurin ba da jimawa ba. Shi ma bai wani ci abincin ba, don shi ɗin ma ba ra'ayin cin abincin yake ba. Dama don ita ne kuma ta ƙi ci, don haka sai ya ture daga gaban shi. Ɗebe tarkacen ya gaba ɗaya ya maida su kicin sannan ya dawo ya tsaya a kanta. Kamar ya tashe ta don ta koma ɗaki, amma sai ya bar ta. Ganin yadda ta saki ranta take bacci cikin kwanciyar hankali. Ga dukkan alamu a kwanakin bata samu wani baccin kirki ba. Sai dai duk da haka yana ganin kamar kayan da ke jikinta za su mata nauyi. Anyway, bari na bar ta, in sun dame ta ai da kanta ma za ta tashi ta nemi rabuwa da su. Komawa bedroom ya yi, ya yi shirin baccin shi, sannan ya ɗauko pillow ya zo ya jefa a kan kafet. For the first time a rayuwar shi ya kwanta bacci ba a kan gado ba. Duk da sanyin da tiles ɗin ke badawa, amma haka ya daure ya kwanta a wurin don kawai ya kasance kusa da ita. Domin cika amanar da ya karɓa, baya so haƙƙinta ya fara hawa kan shi tun daga ranar farkon aurensu. Da zai iya kwantawa a kan kujerar shi ma, amma kuma two-seater ya yi mishi kaɗan, ba zai ji daɗin kwanciya a kai ba. Tima kuwa baccinta ya riga ya yi nisa a kan three-seater, shi ya sa kawai ya yanke shawarar kwanciya a ƙasa. Ƙarfe 2 da mintuna 18 ta farka. Garin yin juyi sai idanunta ya sauka a kan shi, ta ga yadda ya takure, ga dukkan alamu sanyi sosai yake ji. Sai da ta tashi ta zauna ta fahimci manufar kwanciyarsa a falon. Tunowa da ta yi cewa ta riga shi yin bacci don ta bar shi ne yana ƙoƙarin cin abinci. Sake kallonsa ta sai ta ji tausayinsa ya kama ta. Allah sarki ya Mahmud, ta faɗi a ranta. Ɗakin da duhu, amma ta daure ranta ta tashi, da yake ma akwai hasken farin wata kuma ya ɗan ratso kaɗan ta jikin windon glass ɗin da ke falon. Don haka ba ta yi wahalar gane mashigar bedroom ba. Sai da ta shiga kafin ta kunna fitila sannan haske ya gauraye ko'ina a ɗakin. Abin rufa ta ɗauko ta dawo ta lulluɓa masa a hankali, sannan ta koma ta sake yin kwanciyarta, ko kayan jikinta ma bata tuna cirewa ba. Haka ta dawo ta kwanta. Kusan 20 minutes ta ɗauka idanunta biyu kafin wani baccin ya kuma ɗaukar ta. Washe gari Mahmud ya riga ta tashi, ko da ya tashi ko mamaki ya yi da ya ga jikin shi lulluɓe da abin rufa. Domin a iya saninsa shi bai ɗauko wani abin rufa ba a jiya. Amma sai ga shi ya tashi ya gansa da shi. Kallon inda take sai ya ga tana ta baccinta kamar dai jiyan, bai ga wani canji a tattare da ita ba. Ture abin rufar ya tashi ya je yo alwala don gabatar da sallar asuba. Sai da ya idar da nashi sallar ya yi azkar kafin ya tashe ta don ita ma ta yi tata sallar. Ko da ta idar sai ta hau gado ta sake buɗe wani sabon babin baccin. Ƙarfe 6:15 Mahmud ya shiga bedroom ɗin da kayan da ya yi amfani da su wurin bacci. Sai ya ganta naɗe a gado. Dama ya yi tunanin hakan tun da ya ga shiru bata fito ba, kuma tun ɗazun bai ji motsinta ba. Ajiye su ya yi sannan ya shiga ya yo wanka ya dawo ya shirya cikin ƙananan kaya ya fita falo ya zauna tare da buɗe system ɗin shi. Tima kuwa bata tashi ba sai 8 saura ta tashi, wanda ba ƙaramin baccin safen da ta yi ta ji ba. Dan idan har bata yi bacci ba da wannan farkawar daren da ta yi, ba ƙaramin ciwon kai za ta yi ba. Kuma bacci zai dame ta da rana sosai, amma yanzu kam ta san ko zai dame ta da sauƙi.
Sai da ta yi wanka ta shirya cikin atamfarta mai kyan gaske, ɗinkin daidai jikinta, powder kawai ta shafa a fuskarta, sai kwalli da ta saka a cikin idanunta. Ta yi simple ɗauri ta yi wa kanta, amma duk da hakan sai ga ta yi fes da ita. Fitowa ta yi falon ta same shi zaune yana aikin duba system ɗin shi. Sai da ta zauna a gefen shi kafin ta ce, "Ina kwana, yaya?" Ta faɗa tana kallon sa, shi ma sai ya ɗago ya kalle ta, sannan a hankali ya amsa da, "Lafiya ƙalau Fatima, kin tashi lafiya?" Da kai ta amsa yanzun kam, tare da kau da kanta gefe don ganin irin kallon da yake binta da shi. Tunani yake a ransa, wai dama haka auren yake ne? Shi bai taɓa zaton haka ba. Ba yau ya fara kallon Fatima ba, ba yau ya fara kallon ta cikin kwalliya ba. Amma yanayin da yake ji a zuciyarsa yau ɗin ya bambanta da kullum. Ko ƙanshinta ne yau ɗin ma daban yake. Mai da idanunsa ya wurin da system ɗin da take gaban shi. Sai ya tsinkayo muryarta tana faɗin, "Yaya, ni fa yunwa nake ji sosai." Kallon ta yayi shi ma, sai suka haɗa idanu. Take ya gane cewa asalin gaskiyarta kenan ta faɗa mishi. Don yadda ya ga ta wani maraice ta lanƙwasa kai gefe. Tashi ya yi bayan ya rufe system ɗin ya ce, "Tashi mu je kicin mu samu abin da za mu yi." Ya yi magana tare da juyawa ya nufi kicin ɗin, Tima ma sai ta biyo shi a baya. Tambayar ta yi me take so ta ci, ita kuwa ta ce tea kawai take so. Mahmud kuma ya ce, "Alright, ni kuma ina so da Irish chips, da haka a raba aikin, ki ɗebo ki fara feraye shi, ni kuma zan ɗora tea ɗin, idan na gama sai in zo in taya ki mu feraye tare don ya yi sauri ko?" Kai ta ɗaga masa alamar i, da haka suka gama duk abin da za su yi suka dawo kan dining domin karyawa. Da rana ma tare da shi suka yi girkin abincin da suka ci, don ranar Mahmud bai je ko'ina ba, a gida ya wuni abin shi. Sai dare ne ya fita, ya ce mata ba zai daɗe ba zai dawo. Ko da ya fitan kuwa gida ya je ya gaida iyayensa. Abba na ta saka mai albarka yayin da Anty ke ta taɓe baki daga gefe, amma bata bari kowa ya ganta ba. Sai da zai tafi ne ta ce ya gaida amarya. Sai da ya biya ya siyo mata kayan zaƙi don dangin su chocolate kafin ya dawo gidan, don ya san halinta ba cin abinci za ta yi ba, musamman da dare. Da ranar ma da ƙyar ta ɗan ci da yawa, sai da ya yi ta bata a baki kafin nan. Dan cewa take wai ita ba wani yunwa da take ji. Ai ba su daɗe da yin breakfast ba. Shi ko ya ce dole sai ta sha. Dole sai ta ci, tunda har shi ma ya ji yunwa, ai ya san ita ma za ta ji saboda tare suka ci abincin. Yana komawa gida Tima ta fara mishi rigimar son yin waya da mominta. Mahmud kuwa ya ce ba yanzun ba sai zuwa safiya. Don yanzun dare ya ɗan yi. Ya ce da safe za su kira ta. Ƙin amincewa ta yi, har fushi ta da shi wai don ya ce sai da safe. Sai da ya mata cakulkuli kafin ya samu ta sauko. Bayan ta sha dariya. Kamar yadda ya faɗi kuwa, washegari ya kira Momin suka gaisa, sannan ya haɗa ta da Momi. Ya yi tafiyarsa cikin gida. Don ya san tsakanin ɗa da uwa dole akwai sirri. Momi kuwa ba ƙaramin daɗi ta ji ba yadda ta ji muryarsu kaɗai ma ya wadace ta, domin dama tana ɗan jin tsoro. Don sarai ta san Mahmud ma ba son auren yake ba, duba da yadda ya nuna halin ko in kula da Tima kafin a yi bikin. Amma yanzu da ta ji muryarsu wasai ba tare da wata damuwa ba, sai ta ƙara gode wa Mahalicci da ya sauƙaƙa wa Tima abubuwa. Duk da haka sai da ta ƙara tambayar ta cewa ko akwai wani damuwa. Tima ta ba ta amsa da, "A'a, ba komai Momi, ni dai ina so in gan ku ne. Daddy ya ce min zai zo shi idan muka taho, kuma har yanzu ban gan shi ya zo ba." A shagwaɓe ta yi maganar, Momi kuwa dariya abin ya ba ta ma, ta ce, "Haba Tima, dududu yaushe ma kuka tafin? Ki yi haƙuri, ai kin san yana yawan zuwa Lagos ɗin a kan lokaci. Kuma duk ranar da ya je za ki gan shi tunda shi ya yi alƙawari. Yanzu yana da wata tafiya ne a gaban shi Dubai. Dubai za shi, kuma ina jin zai ɗau lokaci kafin ya dawo." "To Momi, ke yaushe za ki zo?" "Zan zo insha Allahu, amma ba yanzu ba, sai na ga kin natsu kin kwantar da hankalinki tukunna." Za ta sake magana Momi ta dakatar da ita da faɗin, "Ina yayan naki?" "Bari in kai mishi Momi, baya kusa." Da to Momin ta amsa mata, sannan ta ci gaba da jan kunnen Tima akan ta yi wa yayan Mahmud ɗin biyayya. Banda taurin kai, ta ce komai ya ce ki masa ki yi, kin ji? In dai ba na saɓon Allah ba ne. Dan da da yanzu ba ɗaya ba ne, komai yanzu in kika mishi Allah zai rubuta miki lada, kuma banda rashin kunya, kin ji? "To Momi." "Yauwa 'yar albarka, kuma banda ƙazanta. Na ma san ki da kwalliya, ki dinga yi kullum, kuma banda taron ƙawaye barkatai. Ki dinga riƙe sirrinki, kin ji ko?"
Uhum. Tima ta amsa wa Momi, sai Momin ta ce, "Yauwa, ina yayan? Bari in kai masa da sauri." Ko da ta kai wa Mahmud ɗin ma, Momi ce masa ta yi kar fa ya ce zai biye mata don tana ‘'yar uwarshi, ya ce komai ta yi daidai ne. Ta ce, "Don na san halin Tima da rawar kai, idan ta yi ba daidai ba ka hukunta ta don ta kiyaye gaba, ka ji." Murmushi ya tare da amsa wa Momin, sannan ya mata godiya sosai. Daga nan suka yi sallama tana mai sanya musu albarka. Yana gamawa Tima ta ce, "Saura Hanna, me kuma ya samu Hanna?" Ya tambaye ta da gangan ba tare da ya kalli inda take ba, ya riga ya san manufarta na faɗin haka. Tima kuwa sai ta wani turo baki gaba cikin shagwaɓa ta ce, "Za mu gaisa ne har da sauran friend ɗina da suka tafi tare." Duk da wace wayar za a yi wannan gaisuwar? Wai ni kam ina taki wayar take ne? Mahmud ya tambaye ta yana ƙoƙarin miƙewa. Ban da credit ko kaɗan a ciki. Hanna duk ta gama da shi. Cewa ya je ki ɗauko in gani. Zuwa ta ta lalubo wayar, da ƙyar ta samo ta cikin durowa, don tun tafiyar su Hanna bata ƙara bi ta kai ba. Gani ta ma an mata hartuwar miss call, da yake wayar na silent shi yasa bata ji ba. A tsaye ta same shi lokacin da ta kawo mishi wayar, sai ta miƙa mishi tare da faɗin, "Har ma ta kira ni ashe, duk ban ji ba." Miƙa hannu ya karɓa yana dubawa ya ce, "Ta ya za ki ji bayan ke da kanki baki san inda kika cusa wayar ba?"
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.